Ka gama gyara. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. A yau Talata, 9 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 12, 2025 miladiya. Allah madaukakin sarki ya kaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Alwajizu fi Fiqh Sunnati wal Kitabil Aziz, wanda Dr. Abdul Azim Badawi ya wallafa, wanda muke karantawa a wannan masallaci namu na Masjid Tauhid a wannan gari na Mai'adua cikin jihar Katsina. Idan ban manta ba, wannan muna cikin Kitabul Hudud, littafi da yake magana akan haddi, kuma mun zo hadduz zina, inda muka tashi za mu muka tsaya a farkon shafi na 549, haddun raqiq, haddin bawa, wanda yake bawa ne shi idan yayi zina, to ya haddinsa yake, me hukuncinsa? Wa iza zana ghairul hurri abdan kana aw amatan, idan wanda ba ɗa ba ya zina, bawa ne shi ko baiwa, fala rajma alaihi, to ba a jefe shi, walakin yujladu 50 jalda, sai dai ana ma bulala 50 ne, liqaulihi ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya ce fa iza uhsinna, yayin da suka yi aure, fa in ataina bi fahishatin, idan suka zo da aikata zina, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al azab, to abin da yake kansu rabin abin da ma'aurata ‘ya'ya yake kansu na azaba. To kaga wannan Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana rabin haddi ne. To a nan da aka ce fa iza uhsinna, in ma dai kamar yadda Ibn Abbas ya ce yayin da suke ma'aurata za a musu bulala 50. Amma kalmar uhsinna da yawa daga malamai sun tafi cewa za ta iya ɗaukar ma'aurata, za ta iya ɗauka wanda suka balaga, duk za a iya ɗauka. To shi yasa su malamai suka ce wannan ayar ta haɗe da masu aure na bayi da kuma wanda ba su da aure, dukkansu za a musu bulala 50. Domin idan ka ce rabin mai aure na hur na ɗa wanda za a kashe shi, to me rabin kisa? Naka babu shi. Ba za a ce an aikata wannan abun ba shine rabin kisa. Dole dai a ce rabin bulala da aka ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atu jalda, to ita ce za ta rabu. In aka ce awa mutum bulala 100, sai aka ce awa wannan rabinta, to shine za a rinƙa yi wa, za a iya bulala 50. Amma in aka ce a kashe wannan, aka ce shi kuma ku mishi rabin kisa, to ba wanda zai iya auna rabin kisa. Shi yasa hadisai suka tabbata suka fassara abin da ake nufi fa nisfu ma alal muhsanati min al azabi, to shine bulala 50.
Wa an Abdullahi bin Ayyash al-Makhzumi, an karɓo daga Abdullahi ibn Ayyash al-Makhzumi kala ya ce amarani Umar bin Khattab. Umar dan Khattab ya umarce ni lokacin yana khalifanci kenan. Fi fitiyatin min Quraish, dangane da wata mata daga cikin Qurayshawa, wasu samari, fajaladna wala'ida min wala'i imara 50 50 fi zina. Daga cikin waɗanda suke bayi shine wala'id min wala'idil imara, daga cikin bayin imma na gwamnati ko na sarki, 50 50 fi zina, sai muka musu bulala 50 50. An zo da budurwa ba Qurayshiya aka mata bulala 100, su kuma bayi waɗanda suke su ma an zo da su, su kuma aka yi musu bulala 50 50. Man ukriha ala zina fala hadda alaihi, wanda aka tilasta wa yayi zina babu haddi a kansa. An Abi Abdurrahman Sulami, an karɓo daga Abdurrahman dan Sulami kale ya ce utiya Umar bin Khattab radiyallahu anhu bi imra'atin jahadaha al-aqshu. An zo Sayyidina Umar, Allah shi yadda da shi, da wata mace wanda kishirwa ya dame ta tana cikin jeji. Famarrat ala ra'in, sai ta zo wani wajen wani makiyayi, tana tsananin jin kishirwa a daji. Fastasqat, sai ta nemi ya bata ruwa ta sha. Fa aba an yasqiyaha, sai shi wannan manomin makiyayin ya ƙi ya bata ruwa, illa an tumakkinahu min nafsiha, sai dai in ta bashi yayi amfani da ita. Fa fa'alat, ta aikata, kuma ta zo wajen Sayyidina Umar, to me za a mata? Fa shawaran nasu fi rajmiha, sai Sayyidina Umar ya ce to wannan za mu mata rajamu ne ko ya za mu mata, me hukuncinta? Fa qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali Allah shi yadda da shi ya ce hazihi mutarra, wannan ko shakka babu tana cikin halin ƙaƙanikayi, ta shiga cikin matsatsi, ta shiga cikin kunci. Ara an tukhalliya sabilaha, Sayyidina Ali ya ce ni ina gani kawai ka ƙyale ta, ka a mata haddi. Fa fa'ala, Sayyidina Umar ya aikata. Sayyidina Umar irin waɗannan ababan shi yasa ake daga cikin abubuwan da ake zargin sa cewa ya bar nassi daga cikin nassin shari'a, har da wannan wayanda suke fito na fito da Umar dan Khattab suna raddi akan shi. Shi kuma Sayyidina Umar, duk wanda ya kalli wannan hadisin, wannan qadiyar, wannan asarin, ba haddi daga cikin haddin shari'a ba Sayyidina Umar ya kautar. A'a, akwai shubha daman, kuma tudra'ul hududu bishubuhat. Idan aka samu yar shubha to ana ingije nassi da shubha. In aka samu shubha ko ya yake shubha kuma bayan man ko shubha a nan gun abin da take magana shine kishirwan da ya dame ta, ta shiga cikin muttar har ya bayu aka mata yayi zina. Shi yasa Sayyidina Umar ya duba wannan kawai shikenan ya zartar da haddi. Kamar yadda Sayyidina Umar shi ma wani yana zaune aka zo da wata katuwan mace mai kiba akan yara suna ta ihu, ta yi zina, a kashe ta, a kashe ta, a kashe ta. Aka zo wajen Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya tambaye ta ya aka yi ne. Ta faɗa Sayyidina Umar cewa ita dai tana sallar dare, tana ibada, can ta gaji dare ya tsala, bacci ya kwashe ta bata sani ba, wani ya zo ya yi amfani da ita. Wannan amfanin da ita shine ciki ya bayyana kuma batta da aure. To shi yasa mutane suka fito suna mata atire cewa a je a jefe ta. Sayyidina Umar ita ma ya ce ta je babu komai. To ita ma sai ake cewa Sayyidina Umar ya yasar da hukunci daga hukuncin da Alƙur'ani ya zo da shi. Yasa zaka ga an yi rubutu da yawa, wasu sai suka kira irin waɗannan ababen a rubututtuka da aka yi da siyasatu tashri'. Shi shugaba faƙihi na addinin musulunci mai ilimi, akwai siyasa da take sawa ya yanke wasu hukunce-hukunce dangane da dubar halaye da mulamasat da suka haɗu akan ƙadiyar, akan shi kes ɗin.
Kowane case yana zuwa da abubuwan da yasa aka yi case ɗin da abubuwan da suke zagaye da shi. To duk wannan na shugaba ne. Ina Umar duk yayi wannan a matsayinsa na amir, a matsayinsa na shugaba. Kuma da yawa da mutane malamai sun ba shi kariya cewa ai fiqihunsa da iliminsa ya dawo, musamman ma da bai yi abu da ka sai ya tara mutane, procedure ce ake bi. Wannan procedure ɗin ta tabbatar da hukunci, ba kuma ma musulunci kawai ba, kowane lokaci yadda na ke faɗa yana da wannan procedure nashi wanda ake bi a tabbatar da hukunci. To haddil bikr, haddi na gaba, haddin bikir. Abinda ake nufi da bikir ita ce budurwa ko saurayi wanda bai yi aure ba. Qala ta'ala, Allah ya ce azzaniyatu wazzani, mazinaniya mace da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowane ɗaya daga cikin su ku mishi bulala 100. Wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillahi, kada tausayi ya kama ku a cikin tsayar da addinin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kuka san sai kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, lokacin da za a musu azabar bulala, to a samu wani tawaga ta mu'minai su halarci wajen. Ba a so a yi haddi a ɓoye, sai a tara, shi yasa ake kirawowa a samu fili a yi shela za a yi haddi, jama'a su taru a yi, domin ba wai shi haddi ba dan hukuncin kawai ba, saboda ya zama rad'u ne, mutane su gani dan su ƙauracewa wannan abu. In ka ga mutum an zo an fille maka kai dan an kama shi da ƙwaya ko yana zina mai aure ko wani abu, kaga yadda kansa ya tashi, jini ya tsartuwa, gangan jikinsa ya faɗi, to wannan zai sa ma ko kana da niyyar yi sai ka daina. To dama abin da ake so kenan, ba so ake ai ta kashe mutane ba, ko ai ta zana mutane, ko ai ta wa mutane bulala. Awa ɗaya, biyu, uku, kowa ya sha jinin jikinsa ya kame gabarin laifin, shikenan kowa ya huta. In ya zamanto ba crime, ba laifuffuka a cikin al'umma, to al'umma ta zauna lafiya. Yasa aka ce a haddi ɗaya a tsayar daga cikin haddojin Allah ya fi a yi muku ruwa na shekara 80, wanda za ku samu amfanin gona da arziki da mene, saboda kwanciyar hankalin da za a samu na haddi, a daina wannan laifin, kowa ya samu nutsuwa, ya nemi arziki, ka tafi inda ka ga dama, lafiyar kalau, da kuma albarkar da za ta zo saboda ba a saɓan Allah. To ya fi wannan material ɗin da kuka gani na a saukar da ruwa ku yi noma, albarkar da Allah zai fito muku da ita ganin kun kiyaye dokokin Allah, Allah kaɗai ya santa. Shi yasa tsayar da haddi ba addinin musulunci ne kawai zo da shi ba. In kai Kirista yana inkarin sa, bai san Bible na haƙiƙa ba. In ka ga Yahudi yana inkarin haddi, to bai san attaura ta haƙiƙa ba, kawai jahilci ne yake kawo wannan. Kafin musulunci ya zo, duk wannan haddin ana tabbatar da su a shari'o'in annabawa. In kai kana bin Annabi Isa, ka je ka tambaya, ya tsayar da haddi. In kana bin Annabi Musa, ka je ka tambaya. Haka in ka ga wani mai bin wannan addinan yana inkarin waɗannan a musulunci, to kawai tantirin jahili ne, bai san addininsa ba, bai san duniyarsa ba. Wa an Zaid bin Khalid al-Juhani, an karɓo daga Zaid dan Khalid al-Juhani kala ya ce, sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya amuru fi man zana, yana umarta wanda ya zina da mi, yana umarta walam yuhsan, kuma bai yi aure ba, jalda mi'atin wa taghrib amin, ai mishi bulala 100 kuma a kore shi shekara ɗaya. Shi kansa korar shekara ɗaya ɗin nan malamai sun yi ta bayani a kansa. Kurkuku ya wadatar a yanzu yadda duniya ta faɗaɗa. In aka ɗaure shi shekara ɗaya, to kamar an fitar da shi shekara ɗaya ne. Wani Ubadatu bin Samit ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, khudhu anni, khudhu anni, ku riga daga gare ni, ku riga daga gare ni. Qad ja'ala Allahu lahunna sabila, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya sanya musu mafita. Albikru bil bikri, idan saurayi ya saru da Wadda bata yi aure ba, jaldu mi'atin, za a mata bulala ko a mishi bulala 100, wa nafiyu sana, a kore shi shekara 1, shi namijin banda mace, ita mace ba a korarta. Wasayyibu bisayyibi, shi kuma wanda ya aure da wanda ya haɗu da wanda mai aure, jaldu mi'atin war rajmu, ai mata bulala 100 da rajmu. To shi ma malamai suka yi ta magana akan wannan. Shin wanda za a yi wa rajimu sai an mata bulala 100? Wasu malamai suka tafi akan zahirin wannan, wasu kuma suka tafi a'a, idan da abu haddin da ya fi girma to za a shigar da ƙananan cikinsa, wanda za a kashe to kuma na bulala shine sai suka tafi cewa kawai a kashe. Wasu kuma suka tafi a'a, za a iya yin bulala ɗin kuma a kashe. To abu na gaba malam ya ce bima yathbutu haddu, da mai haddi yake tabbata? Yathbutu haddu bi ahdi amrayni, haddi yana tabbata da ɗayan abu biyu. Al-iqrar, mutum ya zo ya yi iƙirari, kuma da Hausa iƙirari muke son ko ya yi confess cewa na aikata kaza. Au shuhud, ko kuma shaidu su zo su ce ka aikata. Amma al-iqrar, amma dangane da iqrari, falirajmihi sallallahu alaihi wasallam ma'izan, manzala sallallahu alaihi wasallam ya sa an jefe Ma'iz wal ghamidiyya da gamidiyya bi iqrarihima ala anfusihima, duk waɗannan su suka yi iqrari da kansu cewa sun yi me, cewa sun yi zina. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya sa aka harbe su. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi yarda da su, kala ya ce lamma ata Ma'iz ibn Malik nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, yayin da Ma'iz dan Malik ya zo wajen manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya ce yayi zina. Ya zo ya ce wa manzala sallallahu alaihi wasallam tahhirni ya rasulullah qad zanaitu. Yace tsarkake ni ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi zina. Sai manzo Allah ya kauda kai, ya juya, sannan ya ƙara jawowa ya ce tahhirni ya rasulullah, na yi zina. Manzo Allah ya ƙara kauce kai, sannan ya ce na uku, sannan manzo Allah ya ce la'allaka qabbalta, ya ce wataƙila ɗan rungumar ta dai kai, au gamasta, ko ɗan taɓa ta kai, au nazarta, ko kallon ta kai. Qala la ya rasulullah. Ma'iz ya ce duk ba wannan ba, ba kawai rungumar ta na yi ba, ba taɓa ta kawai na yi ba, ba kallon ta kawai na yi ba, annik taha, na sadu da ita. La yakni, bai ce ma ba jama'atuha ko lamistuha, ya kuni kuniya yanda ya dan sayanta, a'a sai faɗi kalmar ƙarara cewa na sadu da ita. Qala fa inda zalika amara bi rajmihi, a wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to aje a jefe shi. Wa an Sulaiman bin Buraida, an karbo daga Sulaiman dan Buraida, an abihi, daga babansa, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ja'atu imra'atu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai wata mata ta zo mishi min Gamid, daga kabilar Gamid, min al-Azdi, ya kabilar Azdi. Fa qalat, sai ce ya Rasulullahi tahhirni, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsarkake ni. Manzo Allah ya ƙyale ta. Fa qala wai hakki, manzo Allah fa qala ya ce wai haki irji'i fastaghfirillah wa tubu ilaihi, ya ce kai canki me dame ki, tafi ki je ki tuba, ki nemi gafara, ki nemi tuba zuwa Allah. Fa qalat, sai ta ce araka turidu an taruddani kama radatta Ma'iz bin Malik, ya ce ina jin ni ma so kake kamar yadda ni ka saman mun mafita kamar yadda ka so ka samarwa Ma'iz ibn Malik mafita ba ka ama haddi. Qala wa ma zaka? Sai manzo Allah ya ce to me ya faru ke din? Qalat innaha hubla min az-zuna, zina tace tana da cikin zina ne. Qala anti ke? Qalat na'am, tace eh. Qala laha hatta tad'i ma fi batniki, to je ki sai kin haihu. Qala fa kafalaha rajulun min al-ansar hatta wada'at, wani mutum daga cikin mutanen Madina ya kula da ita hatta haihu. Qala fa ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, tazo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa qala qad wada'at al-ghamidiyya, mutumin ya ce qad wada'at al-ghamidiyya, ai gamidiyya ta haihu. Fa qala idan la narjumuha, ya ce duk da haka ba za mu kashe ta ba, Ni mata rajamu, ba za mu jefe ta ba. Wa nada waladaha saghiran, mu bar ɗanta ƙarami, laysa lahu man yurdi'ihi, ba yadda wanda zai shayar da shi. Faqama rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya tashi, faqala, yace ilayya rada'uhu ya nabi Allah, yace ni zan shayar da shi, zan ɗauki nauyin a shayar da shi. Qala farajamaha, tunda yace aje a jefe ta, aka jefe ta. To kaga duk wannan tabbatarwa kansu suka yi. Fa in raja'a in iqrarihi turika. To malamai suka ce idan mutum ya dawo daga iqrarinsa sai a bar shi. Mutum ya zo ya ce ya yi zina, ana cikin bayani ko kafin an fara hukunci ya ce ya bari, to sai a tantambaye ba, to sai a tantambaye shi. Shi yasa malamai suka yi saɓani cewa to ya za a yi, za a bar shi ne gabaki ɗaya? Wasu malamai suka ce za a bar shi, wasu kuma suka ce a'a, za a nemi shubuha ne ya yi bayanin, in aka ga wani ɗan shubuha kaɗan to sai a samu man mafita. Ita shari'a duk lokacin da aka samu wani ɗan shubuha kaɗan to shikenan kauce mutum ake. Shi yasa kaga Sayyidina Umar lokacin da aka zo da ɗaya daga cikin sahabbai ya aikata zina, aka zo ana magana a ciki Mugira, aka zo aka yi ta bayani bayani bayani. Shaida na farko ya zo ya ce ya gan shi shaida na turmi da taɓarya, na biyu ya ce ya gan shi turmi da taɓarya, na uku ya je ya gan shi turmi da taɓarya, na uku ya ce ni dai na gan shi amma ba kaya, ita ba kaya, amma ban gan shi turmi da taɓarya ba. Shine sai na Umar ya ce to shikenan. Shikenan, shikenan aka ingije haddi. Wato ba tsaya za a rinka, shi yasa ai aka hana mata tajassusi, bincike kawai haka nan. Waɗanda ake sa su yi bincike su ma ba su yi binciken kwakwab ba da haura gida da bin mutane, su ne hizba. Amma wanda ba ɗan hizba ba, ba a sa shi ta kwakwab ba, bai ga mace ta fito kawai ka bi ta a baya, wai kana tunanin ina ta je. Sai zaman to kai lokacin da kake yin wannan tajassusi din, kai kake ta samun zunufi. Amma shi ‘yan hizba da aka ce su yi bincike, su ma sai an ga alama, ba kawai su zo su ce kai ba wani dalili na sun ga wani shubuha su ce bari su zo su shiga gidan nan ko su shiga shagon nan, su ma bai halatta ba. Sai kaga shubuha, sai an kawo rahoto kuma an tabbatar rahoton nan ya tabbata sannan a ji. Saboda shari'a tana kiyaye mutuncin mutane. Yasa Sayyidina Umar da aka je aka ce ga wani gida ana kiɗa, ana zina, ana rawa, ana shan giya, Sayyidina Umar ya zo ya iske gidan a kulle haura, ko ya san kissan. Mai gidan ya ce na kama ka, kai in ka kama ni so ɗaya ka iske mu muna nan, to kai na kama ka da yawa. Dan Allah ya ce wala tajassasu. Na farko kakkai tajassusi kuma kayi. Allah ya ce wa'atul buyuta min abwabiha, kuma kai ka zo da katanga. To kaga duk irin wannan sai da Umar ya ce to shikenan kai ka daina, ni ma na janye, ba za a daga wannan abun ba, shikenan ka tafi ya fita. Duk wannan shari'ar musulunci take nuna, ba wai so take dole ai ta kama mutane, duk mutane su zama mutanen banza. To mu kuwa kawai yanzu abin da muke so kenan, a zo a zauna ita cewa wane ma shi ma yana yi, ai wane ma yana ka, ina zaton wane ma, ai tun da kaga wane shi ma shi ma da shi, ai ta kuɗin goro duk ku zama malalata. To kuma sai mi? Sai ta kai babu ma wani zaton kowa ana man mummunan zato. To idan mutum ya dawo daga ikirarinsa ana bashi. Li hadisu Nu'aym bin Hazzal, kana Ma'iz bin Malik yatiman fi hijri abi. Ma'iz dan Malik ya kasance yatiman, maraya ne, fi hijri abi, yake cewa Nu'aym yake cewa a ɗakin babana. Fa asaba jariyatan min alhayy, sai je samu wata budurwa a cikin unguwa ya sadu da ita. Alhadis ila an qala ya fa amarani fa amara bihi an yurjam, ya umarta aje a mishi rajamu, a jefe shi. Fa ukhrij bihi ila alharra, aka fita da shi can kan tudu bayan gari. Falamma rujima, yayin da aka fara jifa shi da dutse, fa wajada masal hijarati, ya ji zafin dutse ya fara hawa kansa, jazi'a, sai ya ji tsoro, Fa kharaja, sai ya fita, yashtaddu, da sauri ya falla da gudu. Masu dutse suka bi shi, suka kasa cin mishi. Falaqiyahu Abdullahi bin Unais, shi kuma Abdullahi bin Unais sai hango shi ya zo wucewa. Wa qad ajaza ashabuhu, waɗanda suke jifa shi da dutse su sun gajiya ma, sun yadda ba za su cimma ba. Fa naza'a lahu biwazifin ba'irin faramahu bihi, dandanan sai ya ciro irin ko karan nan, ƙashin nan ko sanda da ake tuƙa raƙumi ko doki da shi, sai ya jefe shi da ita, faqatalahu, sai ya kashe shi. Thumma ata annabi sallallahu alaihi wasallam fa zakara zalika lahu, sai zo ya ambaci, ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai Ma'iz da kace ai mishi kaza ya fito da gudu, ina ana bin shi, shine na same shi na make shi da sanda ya mutu. Faqala halla taraktumuhu, ya ce ina ma ka bar shi, la'allahu an yatuba fa yatuba Allahu alaihi, wataƙila ya tuba Allah ya gafarta mishi. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, an Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullah, qala, ya ce falamma raja'ana ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da muka zo muka baiwa manzo sallallahu alaihi wasallam labari, qala fa halla taraktumuhu wa ji'tumuni bihi, ina ma kun bashi kun zo min da shi. Liyastathbita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minhu, domin manzo Allah ya bincike akan shi. Yace fa amma litarkil haddi fala, amma ya bar haddi ba za a ma haddi ba, a'a. Ya'ani annan nabiy sallallahu alaihi wasallam inna ma qala zalika li ajli istithbat wal istifsal. Manzo Allah ya ce ina ma kun bar shi kun zo min da shi domin yayi bincike, sannan kuma ya nemi menene zai samu mafita. Fa in wajada shubha, in ya samu wata shubha, yasqutu biha al-haddu, wanda za a ingije haddi da shi, asqatahu li ajliha, sai ingije haddin domin wannan shubha. Wa in lam yajid shubha, idan bai samu shubha ba, kadhalika aqama alaihi al-haddu, sai a tsayar da shi a hadda, sai a tsayar da shi mishi haddi. Walaysa al-muradu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amarahum an yad'u, ba yana nufin manzo Allah ya ce a bassu ba. Wa anna harabul mahdudi min al-hadd min jumlatil musqitat, ba yana nuna cewa idan wanda za a yi wa haddi bai gudu to yana daga cikin abubuwan da suke ingije haddi, ba haka ake nufi ba. Walihaza qala, shi yasa ya ce fa halla taraktumuhu wa ji'tumuni bihi, ina ma kun ƙyale shi kun zo min da shi, wanda yake nuna domin in yi bincike. Da ka yi bincike ka gane mutum yana da shubha, to barin shi ake. Ko shari'a kake kaga mutum za a yi ma hukunci yana da shubha na haddi, to sai dai amma kuma ba ƙyale mutum ake ba in yana da shubha na haddi. A za a iya mata ta'aziri, ya samu shubha dai ba saduwa dai ita ba, amma ya rungume ta ya mata kiss, to shikenan ba za mu ma bulala 100 ba, yanzu mu ma 20. To kaga an sassauta. A'a, mai aure ne, yanzu ba za mu kashe ka ba tunda an samu shubha, an samu wani abu, amma ba za a ƙyale shi ba, to kuma bulala 50, dan gobe ma ba zai taɓa ba. To kaga ana iya yin ta'aziri, yanda shi wannan duk shugaba ne yake kayyafawa ya ga meye zai hana wannan aikata abun, ko me zai sa mutane su tsorata. To duk abin da ya bayu zuwa wannan ijtihadin sa, shikenan sai a zartar. Hukuma man qala annahu zana bi fulana, wanda ya zo ya ce na yi zina da wance, to me hukunci? Wa idza qarra ala nafsihi annahu zana bi fulana hudda huwa, idan ya zo ya ce na yi zina da wance, to shi za a wa haddi. Sai a tambaye ta, shi dama yana zuwa ya faɗa, shi haddi ya tabbata, ko bulala ko kisa. To amma ita ba za a ce to ai shikenan ita ma a mata bulala ba, sai a kirawo ta a tambaye ta. Wa in aqarrat hiya ala nafsiha, in ta ce eh haka ne, huddat, to za a mata haddi. Wa illa fala, in ta ce a ni ƙarya yake mun, sai a ce mishi to kawo shaidu huɗu. Babu shaidu, shi kuma haddi, ke ki tafiyarki, inda ita bata yi iqrari ba. Da haka iqrarin wani bai hawa wani. An Abi Hurairata wa Zaid bin Khalid, an karɓo daga Abu Huraira da Zaidu dan Khalid, Yace anna rajulaini ikhtasama ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wasu mutane biyu sun yi jayayya, rigima, suka zo ƙara wajen manzo sallallahu alaihi wa sallam. Faqala ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin mutanen ya ce, iqdi bainana bi kitabillah. Yace ya Rasulullah, kai mana hukunci a tsakaninmu da littafin Allah. Wa qala al-akharu, ɗayan sai ce wa huwa afqahuhuma, shi ya fi fiqihu. Sai ce ajal ya Rasulullah, faqdi bainana bi kitabillah wa udhalli an atakallam. Yace eh, haka ne ya Rasulullah, ka mana hukunci da littafin Allah kuma ka yi mishi kamun izini in fara magana. Kaga shi me yasa ya ce afkahu kuma? Shi wancan haka ya ce kawai imana abin nan shari'a da littafin Allah, shi kuma sai ya ce azilli an atakallam, kamun izini in fara magana. To kaga ya nemi shi zai fara. Qala takallam, sai manzo Allah ya ce to shikenan, na ma izini. Qala inna ibni kana asifan ala hadha, ya ce ɗana ɗan ƙwadago ne akan wannan. Qala Malik, wannan Imam Malik ne ya ruwaito hadisin, shi yasa ya fassara wal asif al ajiru, ya ce mai mun ma'aikaci na ne. Ɗana yana gidan wannan yana aiki, yana mishi aikin gida. Fazana bimra'atihi, sai zina da matarsa. Yawanci dama yan aikin gida ko yanzu ai kaga kyasa-kyasan ɗin da yawa. Shi yasa ake taka tsantsan da yan aikin gida, masu shara a gida, masu rufe gate, masu yankan fulawa, direbas, masu cefane. To kawai ka kawo wani ƙato ka sanya shi yana aiki kuma ba muraƙaba. To shi yasa da yawa ɓarna take yi. Ko musamman ma ka ga cewa matar ta ci ta ƙoshi, kuma shi mijin da ya zo ya ajiye ta a gidan shi kuma ya ƙyale ta sai sati 2, sati 3, wata ɗaya bai yi amfani da ita ba. Ka kawo mata garjejen ƙato direba, duk inda za shi zai tuƙa ta, suna tafiya suna fira, har sun saba, har ɗan tsokana tsokana suke, ko ba muharraminta ba. Kaga akwai matsala. Wani ma shi kawai kuku zai kawo gidan, shi yana cikin falon yana gidan, shi yake girki, shine kuku. Wani sharri kuma na boko, yawanci masu karanta karanta kuku wai kaga wai maza ne su zo cikin gida. Kawai a kawo ma wani ƙato gida wai kuka ne ya zo girki, ya ta girke ma mata, kai baka sani ba. Da yawa haka suke, illa man rahima rabbu. Saboda su ma yawancin matan manyan da suke da kuɗin su kawo irin wannan, su kuma yawancinsu suna can suna neman 'yan mata a waje. Yana can yana neman 'yan shekara 18, 'yan shekara 16, 'yan shekara 20. Yana can yana neman wadda take shuhura, wadda ake ganin ta a social media, yana binta. Ita kuma nan ya ƙyale ta, sai wata bai sadu da ita ba, kuma ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta kwanta a mai kyau, ta sha iska, ta yi menene. Kaga ai ba da ƙarfe aka yi ta ba, tana da sha'awa. Kuma maimakon ma da kaga tana da sha'awa ka matse ta, ka ƙyale ta, baka yi wani abu, kuma ka kawo mata ƙato. To kaga yanzu wannan tun da fa wannan lokacin manzo Allah, lokacin babu irin luxury, abubuwan jin daɗi da yalwa da wajen keɓewa irin yanzu, ma'aikaci a gida ya sadu da matar ubangidansa. To ina kuma mu a yanzu da rufaffen gida da in ka zo ma in aka kulle, in ka zo ya ka danna ƙararrawa sannan za a zo a buɗe. Da ya ɗauke ta a mota sun tafi unguwa sai da shi ba muharramin ta ba, daga nan su tafi har Kano, daga Kano har Kaduna, daga Abuja su tafi ko ina, ya tafi da ita. Kaga akwai matsala. To shi ma wannan yaron gida ne ya sadu da matar gida. Fa akhbaruni anna alabni arrajma, sai bani labari ya ce ɗan kaɗin nan fa in na kai shi wajen ƙara kashe shi za a yi. To kaga sai ya tsorata shi za a kashe mishi kaza. Sai ce to mu sasanta.
Faftadaitu minhu bi mi'ati shatin wa bi jariyatin li. Na fanshi ɗana sadda na bashi dabbobi ƙanana, tumaki da raguna guda 100, kuma na bashi kuyanga ɗaya. Dan dai ya shiru ya ƙyale mun ɗa, ba za a kashe mun ɗa ba. Thumma inni sa'altu ahlal ilmi, sai na je na tambayi wani mai ilimi, na ce ga fa abin da ya faru. Fa akhbaruni annama alal ibni jaldu mi'atin wa taghribu am. Kai, ɗanka fa bai aure ba, a shari'ar musulunci ba kashe shi za a yi ba, kawai bulala 100 za a mar, a kore shi shekara 1. To kaga shi dan awa ɗansa bulala 100 a kore shekara 1, tunda ba rasa, dan me zai bada rago 100 da baiwa? Wa inna marrajimu ala imra'atihi, ita matar shi ita za a wa rajimu domin ita ce mai aure. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manala ya ce, amma ku saurara, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, zan yi muku hukunci da littafin Allah. Amma ghanamuka wa jariyatuka faraddun alaika, dabbobinka da kuyanganka a mayun ma da kayanka. Wa jalada ibnahu mi'atan wa gharrabahu am, aka yi wa ɗansa bulala 100, aka kore shi shekara 1. Wa amara Unaisun al-Aslami an ya'ti imra'at al-akhar, sai aka umarci Unais al-Aslami ya je an ya'ti imra'at al-akhar, wannan matar da aka ce an yi zai ta je wajenta, fa in itarafat, in ta yadda, rajamaha, a mata rajamu. Fa atarafat, ta ce eh, yayi zina da ni, fa rajamaha, ya mata rajamu. To wannan yake ta nuna ma ka sani cewa shari'ar musulunci process ne. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai hukunci da littafin Allah, kuma a ciki ya fahimci cewa wannan dabbobin a dawo da shi ta ko aka maida da jariya. Yanzu in aka zo mun ƙara wani an yi irin wannan da dabbobi, sai na ce a mayar da ita don haka da hukuncin manzo Allah ya yi, sai wani ya je ya ce mun ai to babu shi a Qur'ani, kawo shi. Kaga ai jahilci kenan. To in babu shi ya za a yi kenan? An cinye dabbobin shi. To ai akwai hukunce hukunce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hukunce hukunce na a lokacin Sayyidina Abubakar wanda sahabbai suka haɗu gabaki ɗaya, akwai na Sayyidina Umar wanda mun ji ɗaya daga ciki Ali bin Abi Talib ya faɗi fatawa ba a ɗaya ba ba biyu ba, a ɗauki ta wannan a yi ijma'i, akwai na lokacin Sayyidina Usman. Da haka to wannan su suka taru suka sa fiqhul islami, shari'ar musulunci tafi kowace shari'a resource da dalilai da rubuce-rubuce da komai, akwai mafita a cikinta. Shi yasa yanzu har wanda ba musulmi ba suke sha'awar shari'ar musulunci. Wannan a cikin al'umma dole a rinka samun adalci. Da ƙarshe kun san dai duk kun ji fafutukar da ake ta yi tsakanin mu lakcarori da gwamnatin jihar Katsina. Makarantun nan na gwamnati na jihar Katsina, tun daga wannan makarantar mu ta Yusuf Bala Usman College of Education da Katsina State Polytechnic da Isa Kaita College of Education da wannan College of Health Science da College of Nursing da Computer Institute ta Katsina, wayannan makarantun jiya shugabanninsu sun conference, sun yi meeting na gabaki ɗaya, sun ba gwamnati sati 2 za su tafi yajin aiki. Wanda mun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske tun daga cikin gida da su shugabannin na ɓangaren mu cewa abu abu a hankali, a ci gaba da process, a ci gaba da nema, tunda buƙatu ne. Wataƙila dakushe karatun yara ba abin da yake kawowa sai mai da karatun baya. Yajin aiki ba wani mafita ba ne ba ta ƙarshe a ƙasar nan. Kawai za a dakushe karatun yara, a zo daga ƙarshe a shirya. Musamman ma muna ganin cewa gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin shi Dr. Umar Radda ta yi ƙoƙari, akwai ƙoƙari da yawa da ta yi a ɓangaren ilimi.
Musamman ma na ga ana hira da gwamnan, meye priority ɗinka? Ya ce education, na biyu education, na uku education. To duk da yake dai sun bayar da wannan, ni nasihar da nake, idan mutum yana gwamnati, yana gwamna, dole sai ya yi haƙuri da wasu abubuwa. Wataƙila a matsayina na shugaba, shi gwamna ya ga irin ƙoƙarin da yake yi a education a tertiary institution, kuma a zo wasu har su bashi sati 2 za su tafi yajin aiki. Wataƙila a samu 'yan kanzagi su ce kakka saurare su, kakkai kaza, kakkai kaza, ko ya yi zuciya ya abin da yake yi ɗin nan, maimakon a yaba kuma har a zo a barazana za a tafi yajin aiki. Shi yasa dole a matsayin shugaba zaka wani lokaci zaka tauye zuciyarka da masu ba su shawarar ka ɗauki wata hukunci mai tsauri akan wanda kake wa mulki, ka tausaya a matsayinka na shugaba, ka yi abin da za a ba za ma a tafi yajin aikin ba, a huta. Inda yawanci su abin da suke nema wani scale ne da federal government ta tabbatar 25-35% da ta ce a yi wa makarantun lakcarori. Federal government gabaki ɗaya makarantun ta yi. Kuma su waɗannan a yanda suka faɗa, suka bi state state, Gombe, Jigawa, Kano, Kaduna, duk sun yi. Su ma suka ce to a musu. Duk da yake ita state government tana ganin cewa abubuwan da take wa ma'aikata yana da yawa. Na farko akwai 13% da take tallafa, wanda su duk makarantun federal government ɗin da aka musu wancan, su in suka zo fansho ɗinsu suke tara ana biyan su. Mu kuma a nan za a biya mu fansho, kuma za a biya musu gratuity. Su kuma ba su da gratuity, kawai fansho ne aka a ka'idar da aka yi sabuwa. Su kuma state government suna ware 13% na wanda za su rinka ajiyewa ma'aikata wanda za su ba su gratuity. Suna ganin wannan ma aiki ne, kuma aiki ne, ƙoƙari ne. Sannan suna ba da 1% na kowane ma'aikaci dangane da health care, na ɓangaren contribution ɗin da ma'aikata suke, suna ƙara 1% daga wajensu domin asibiti da sauransu. To banda wannan ma, gwamnati tana yin abubuwa da yawa akan education. Na farko, ko wannan abin da aka ce za a yi na cewa malaman firamaren da suke ƙauye a ba su allowance, wanda da ana, shi ma wannan initiative ne mai kyau. Malamin da yake Mai'adua yana ɗan Mai'adua, amma da wanda za ka yi posting ɗinsa yanzu nan Bumbun, sai ka ƙara ma 10,000 a duk wata, zai ɗan ji daɗi ya je Bumbun, ko 20,000 ko 30,000, zai ji daɗi. Zai ji daɗi ya je Insharuwa, zai ji daɗi ya je Tsabu, zai ji daɗi ya je duk waɗannan abubuwa, zai ji daɗi ya je waɗannan garuruka. To kaga wannan ma initiative ne na, to duk irin wannan da gwamnati take, sai take gani kama ba za a yaba ba, a yabawa har an yi wannan. Kuma ni na san ai duk mu da muke cikin system ɗin muka sani muna yabawa ko muna ce ana yin abu. To amma albashin ne ya lalace dangane da tsadar rayuwa. Kuma wannan ya kawo yanzu da yawa daga cikin lakcarorin muke rasa su. Yanzu a nan legal a 'yan wannan wata ɗin, wata 2 zuwa yanzu, mun rasa daktoci wajen biyar, duk sun bar makarantar. Wasu sun tafi transport, wasu sun tafi ina, wasu sun faɗi federal Inland Revenue, duk sun tafi. Duk wanda ya samu aiki bari yake. Kuma wanda suka bari ɗin nan, wannan lakcarorin namu dakto, in yau aka zo accreditation sai mun samu gibi. Ashe mutanen lakcarorin suna bari saboda da muke ɗaukan bai fi 160,000 ba ko 120,000 ma ya ishe ka komai. Da an ka duba da nake zuwa daga Kano, nake zuwa in zo in yi kwana 2, man mota na 3,000 nake sawa daga Kano. In zo in kwana 2, a cikin kwana har in zo Mai'adua Talata, har in koma Kano ranar Laraba da 3,000. Sai na je Kano nake ƙara, a mil 9 nake tsayawa in ƙara man 2,000, kuma ya ishe ni in yi satin nan a Kano ina yawo. Sai na zo hutowa in sai na 3,000 in taho. Yanzu ya nake? In zan taho hina sai na 30,000 maimakon 3,000. Shine zan zo in yi kwana 2, in zo na in koma, ina zuwa mil 9 sai na ƙara na 30,000. Da 5,000 nake kashewa, yanzu sai na ƙarshe 60,000. To kaga ai albashi ya tafi. Mai ma kawai in ka duba 60,000 so huɗu nawa kenan? To da in na zo nan Mai'adua ya nike?
Can nake tsayawa ko in je wajen malam abin nan mai sai da shinkafa, in ɗauki buhun shinkafa 7,500, in ɗauki taliya 900 tara, in ɗauki mai 4,500, in yi tafiya ta lafiya lau. Da 30,000 ɗina sai in sai abincin a gidana da zan ci a me a wata. Amma yanzu wannan kayan da 30,000 za ta sai mun, sai na zo da 300,000 zan ɗauke su. Abubuwa ne suka yi irin wani canzawar da ko a mafarki ba za ka taɓa tunani. Da kafin 2015 aka ce mana za a yi wannan, da za mu ce haba da Allah, ko dai ku tashe shi bacci yake. Amma yanzu gashi mun zo mun ga shine waƙe inda muke cikin shi. Komai ya zo ya canza. Don haka nake kira su malamai, mu mun san ƙarin da za a yi ba mai yawa ba ne, kamar legal bai fi miliyan 9 ba a wata za a ƙara, polytechnic miliyan 30, sauran kuma su ne masu yawa, duk sauran ƙasa ma da legal suke. Kaga gwamnati sai ta yi haƙuri irin wannan ta ƙara, tunda albashi bai ko ma me aka ƙara dai ba zai ishe mu ba, da mu da na firamaren da na secondary da na A level ba zai ishe mu ba. Kuma mun je ƙasashe da yawa mun ga malaman firamare da secondary da university da irin mu, albashin mu yafi nasu, yafi namu. Ghana na je, na ga lakcarori suna ɗaukar over $1,000. $1,000 wajen miliyan 1 ne da wani abu. Kigali na je nan gun, aka ce mun malamin firamare dala 400 da muka auna kuɗinsa yake ɗauka. Dala 400 wajen 750,000 ne yake ɗauka. Malamin secondary kuwa dala 700 yake ɗauka, wajen miliyan 1. Malamin jami'a 1,000 da wani abu yake ɗauka, wajen 1,700, wajen miliyan 2 da 700,000. To kaga yana buƙatar dai a tausasa malaman makaranta. Kuma education, duk investing ɗin da kai a education ba za ka gan shi ba, amma sai nan gaba. Ya kamata, ni na san babban abin da za a gwamnati take gani kamar shugaban su 'yan ƙungiyar ba su ga ƙoƙarin da suke ba. Kuma mun faɗa musu duk wannan ƙoƙarin da gwamnati take na education, tun da kaga a wannan gwamnati ne makaranta za su shiga halin ƙaƙanikayi har ta yi injection, ta saka kuɗi don ta ceto makaranta, da ba a yi. Wannan gwamnatin sanda ta yi wannan tertiary institution ɗin da na ambata, sanda aka yi wajen wata 7, duk watan duniya sai an saka miliyan 7 an ce ku gudanar da makaranta saboda babu ɗalibai. Kaga a gwamnatin baya duk ba a yi ba, gwamnan yanzu ne ya yi wannan. Sanda ya wata 7 a jere, duk wata sai an saka mana miliyan 7 na gudanar da makaranta. To kaga yana buƙatar ya haɗu da su mutane, akwai gap na bayanai ma a tsakaninmu. Saboda ɗaya daga cikin abu mai wahala a Katsina, ganin gwamnan ma yana wahala. Haka nake musu nasiha cewa duk abin da in ya shafi mutane, gwamna ya zo ya zauna da su, kai dogara da abin da kwamiti ko da abin da wasu suka ce, a ya ji daga bakin su me suke nufi, su tattauna a samu mafita. Kuma wannan shine gwamnati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga Sayyidina Muawiya lokacin yana mulki ba a ganin shi, sai wani ya zo ya ce man naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ba mulki ya sa hijabi tsakanin shi da mutanen da yake mulka, ranar lahira sai Allah ya sa hijabi tsakaninsa da shi. Sayyidina Muawiya dandanan ya ce to na ji wannan hadisin, ya buɗe ƙofar sai ya ce duk wanda yake son gani na ya rubuta ya zo mu ya ganni ya mun bayani in fahimta. Ɗaiɗaikun talakawa masu sana'o'i ma a kasuwa kwaman in suka rubuta sai sun je sun ga shugaban Amirul Mu'minin na wancan lokacin. Yana ya ware wasu kwanaki da awanni yake ganin kowa wanda bai da galihu ma ya zo ya faɗa mar menene shawararsa ko kuma menene aka zalunce shi ko menene. Ya kamata gwamnatocinmu su ƙara expanding ɗin, su ƙara buɗa waɗanda suke tattauna da su a harkar mulki. Ba kawai kwamishinoninka ba, da advisors ɗinka ba, da shugabannin siyasa, wannan duk yawanci 'yan amshin shata ne. Suna tsoro ka kore su.
Na haka ba za su gaya ma gaskiya ba, zuwa za a yi ta tara ma ƙasa kayi komai, in su kuma dan siya gane. Su ɗin da za su zo su tara ma ƙasa, su kuma za su je wajen talaka in santa su ce wallahi bai mana komai, mu ma albashi muka tsere da shi. Kuma da sun zo wajen ka kuma su ce kayi komai. Ba munafunci ba ne, haka ake ta munafuncin nan. Ko a harkar overhead, kaga akwai yanzu in kuka duba lokacin da muka zo legal, lokacin Umar Musa, overhead ɗin legal 2,500,000. Ta wancan lokacin fa, lokacin Umar Musa, 2,500,000, yanzu ta kai miliyan 10 abin da za ka saya. Eh, 2,500,000 fa Umar Musa yake ba mu overhead a wancan lokacin. Da Shema ya zo sai maida ta 1,500,000 yake bayarwa. Da Masari ya zo sai maida shi 1,200,000 ko da 3,000, ya miliyan 1. Shi ma sai a yi wata 4 ba a bayar ba. Daga nan muka fara samun failure. Amma da wannan gwamnan ya zo, 1,050,000 ɗin da yake bayarwa, watakila ba a gaya mishi ba da yanda ake bayarwa, ya zo ya gada miliyan 1 haka yake bayarwa. To shi abun yabo, shi tun da ya hau bai taɓa fashi ba. Amma da sai a yi wata 4 ba mu samu ba. Duk abin da za ku ga dama ku ga. Wallahi lokacin Umar idan aka ba mu 2,500,000 casual da yan part time, har daga Kano na ɗauko yan part time suna zuwa muna biya su kuɗi. Su Malam Lawan Triumph duk sun zo sun yi part time a nan, daga Kano za su zo kuma za a biya su. Duk inda muka ga malami za mu ɗauko shi saboda kuɗi. Kuma a lokacin aka baka 5,000 ta yi. To yanzu ‘yan part time, ‘yan casual ka ba su 10,000 ma kawai ka ce ba aikin da za su yi ba. A sati so uku da ‘yan Daura ne su zo legal su ce provost sannu su koma. To wallahi sun faɗi a 10,000 da ka ba su, dan ba za su ci riba ba. Amma har 5,000 muke bayarwa ‘yan casual. Kaga mu kanmu mun san ba aiki za su mana ba. Kaga duk irin wannan na san aka faɗa gwamna ya ji zai yi wani abu, zai ƙara. Tunda ya ce priority ɗinsa na farko education, na biyu education, na uku education. Kuma ga wasu abubuwa da ya yi a aikace na education ɗin na ci gaba. Accreditation da sai mu yi ta nema, muna zuwa za a yi mana accreditation ɗinmu, amma ba a yi. Shekara 8 muka yi muna wahala, miliyan 2 sai ta gagare mu. Amma shi da ya zo yanzu da ka an rubuta miliyan 10 za a yi accreditation, NCCE za su zo, miliyan 10 za a accreditation, NBTI za su zo, dandanan za a saki kuɗin ku je ku yi accreditation. To ni na san zai ga irin wannan ƙoƙarin da yake, kuma a zo a ce an yajin aiki, to ya fahimci cewa rayuwa ce ta yi tsada, kuma cewa an ga ƙoƙarin da yake education, abin da muke fama ba ma education ba, yanda yake ƙoƙari ya ƙara dan al'ummar mu tana buƙata. Ai ko cewa yanzu ƙananan hukumomin nan namu da ake ba su miliyan 300 ba albashi za su yi ba, ai ci gaba ne. Da an samu ciyamomi na local government masu hankali, masu ilimin da za su duk wata aiko mu Mai'adua miliyan 300, ai da mun ganta. Ba wai kyautar motoci ba da kyautar dubu goma goma, ba abin da zai mana. Ya kamata a tsaya a san me za a yi. 'Yan bokon garin su taru, 'yan Mai'adua su rubuta me ya kamata a yi musu da miliyan 300. Kuma aka je aka ɗauko mutum 50, aka ce a rinka ba su dubu hamsin hamsin, ci gaba ne. Sai a ƙara ba gwamna shawara ya ƙara su zama 100. Duk wannan wallahi ci gaba ne. Sauran state state ɗin duk ba su yi ba. A ce local government ana bata miliyan 300, miliyan kuma ba fa albashi za su yi ba, miliyan 350. Yasa yanzu ganin su ma yake da wahala. Saboda sun samu kuɗi, yanzu baka ganin su. Kaga nan gaba, tunda dai ni shawarar ma anan da nake ba gwamna, Allah ya taimake mu ka fara sakin kuɗin local government, alhamdulillah. To abin da za mu tsaya a kai, duk ciyamomin da sakatarorin local government da kansuloli, a tsaya a zaɓi mutane na gaske don kuɗin da kake sakowa local government su yi amfani. Ma'aikatan gwamnati masu experience, muna da ma'aikata da suka yi ritaya, DAF DAF da suka yi ritaya, HOD na department na department da suka, wasu a state government sun kai director da suka yi, wasu sun kai perm sec, Ko masu gaskiya da amana lokacin da suke aiki, to a ɗaɗɗauko su daga local government, a ba su local government ɗin chairman da kansuloli da sakatare, a ba da kuɗin. To wannan aka zaɓo masu basira, masu hankali, masu abin nan, wallahi za a samu ci gaba. Mu shi muke nema. Mu fa ba jam'iyya muke wa ba, ba ruwana da wata APC ko PDP ko APGA ko menene, amma a samu mutumin da zai yi shi ake buƙata, a ƙarfafe shi ya yi. Ko kaga abin da gwamna zai yi kenan, ya taimaki jihar Katsina. Ya taimake mu, yana sako kuɗi local government, yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a yi maganin local talauci. To a local government ɗin wa'annan a ƙyale su su ƙare shekara ukun su, da sun ƙare a jaɓo mana reasonable, masu hankali, masu tunani, wanda suke cikin jama'a, wanda suka san tsarin aikin gwamnati. Gwamna ka zazzaƙo su, tunda daman ba zaɓe ake ba, naɗi ake. To ka naɗo mana mutanen kirki ka kawo mana, ko ba a yi zaɓen mun yafe ma ba, in ka kawo mana mutanen kirki sai mu ce mu su zo su mana, ba 'yan APC ba ko 'yan menene, in dai mutanen kirki ne za su ci gaba da mu, alhamdulillah. Ko ba wani dalili da zaka ce wai na ce 'yan boko 'yan yado a ce tsoro suke. Ai ba wani wanda zai yi digiri ya zo yana jin tsoro, ya zama banza. Ka yi digiri har in yi ritaya in zo ina jin tsoron wani? Ai wali ghairil khaliqi lan narka. Mu wallahi duk wanda ba Allah ba ban mu maruku'u, ba wanda muke jin tsoro, ba wanda ya isa ya kashe ka, ba wanda ya isa ya talauta ka, ba wanda ya isa ya hana ni arzikin da Allah ya yi mun ina cikin mahaifiyata. Baka isa ba, to dan me zan ji tsoron ka? Duk wanda zan ji tsoro to ya zo ya tabbatar mun bai kashi. In dai baka kashi da fitsari to sai in ji tsoron ka. Kana zuwa ka kware kana nishi kana kashi, wani tsoron ka zan ji? Kai din ma da baka san me gobe za ta haifar ba. Dubu nawa ne suka yi ciyaman din? Dubu nawa ne suka yi gwamnoni? Suka yanzu akwai wanda ya gwamna shekara 8 yana nan maula yake yana kirari. Ba suna nan ba, muna ganin su. Shekara 8 ya yi gwamna, duk kwangilar Katsina shi yake yin ta shi ɗaya, yau kirari yake yana maula. Wannan bai isa misali ba. Na haka mu tsaya mu yi gaskiya, mu yi amana, mu yi abin da ya dace domin mu ci gaba da garinmu da jiharmu da ƙasarmu. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah kuma ka agaza mana da agazawarka. Allah ya sa mu samu sasanci mai kyau. Mu dai ba ma son yajin aiki, ba ma son yaran mu su yi yajin aiki. Da haka muna shawara ga su shugabannin ƙungiyoyi na makaranta su ji tsoron Allah, su bi hanyar laluma har a warware wannan abun, domin gwamnan zai yi in dai aka kai wajen shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.